Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masu bincike a Birtaniya sun yi gargaɗin cewa kusan yara miliyan 1 na iya rasa rayukansu a Afirka matsawar aka dakatar da rigakafin wasu cututtuka saboda fargabar annobar corona. Yayin da adadin waɗanda ke kamuwa da cutar corona a Amurka ke ci gaba da tashin goron zabi, shugaba Donald Trump ya ce bai ga dalilin yin kira ga 'yan ƙasa su riƙa sanya takunkumi ba. Idan muka je Najeriya, Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci ta yi maraba da shirin babban bankin ƙasar na soma bayar da tallafin rance mara ruwa ga ƙananan 'yan kasuwa.
Duk yawancin tallafin da ake bayarwa, musulmi da yawa ba sa nema ma kwata-kwata saboda gudun mu'amala da ruwa. Wannan mutane za su shiga cikin wannan harkoki gaban su gaɗi zuciya ɗaya.
To har wa yau a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta danganta jinkirin da ake samu wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da rashin sauya shugabannin rundunonin tsaron ƙasar da ta ce sun jima a kan karaga.
Sanyin jiki da kuma rashin kuzari na sauran hafsoshin sojoji ya kamata su kure, amma ba su kure ba, an riƙe wayansu har lokacin murabus nasu yanayi suna murabus. Shi yasa muka ce ya kamata hafsoshin su tafi saboda wayansu.
To za ku ji cikakkiyar hirar a filinmu na Gane Mini Hanya. Da farko ga labaran duniya, sunana Imam Saleh. An sanar da miliyoyin yara a Amurka cewa za su ci gaba da kasancewa a gida ba tare da komawa makaranta domin fara sabon zangon karatu ba, yayin da ake ci gaba da samun yaduwar cutar corona.
Officials in two of the country's most populous states, California and Texas, have announced that a total
Wakiliyar BBC ta ce mahukunta a jihohin ƙasar biyu da suka fi yawan jama'a, wato California da Texas, sun ce sama da yara miliyan 11 da suka dogara da makarantun gwamnati ba za su koma domin ci gaba da karatu nan da wasu makonni 2 ba. Wannan dai yana faruwa ne yayin da shugaba Donald Trump ya ce bai ga dalilin yin kira ga jama'a su riƙa sanya takunkumi ba. A yayin wata hira da kafar talabijin ta Fox, Mr. Trump ya ce kamata ya a bar kowane ɗan ƙasa ya sami 'yancin sararawa. Yana magana ne kwana guda bayan da babban likitan da ke jagorantar yaƙi da cutar a Amurka ya kira ga 'yan siyasa da jagorori su ci gaba da kira ga mabiyansu su riƙa sanya takunkumin. Masu bincike sun ce dubban ɗaruruwan ƙananan yara a Afirka na iya mutuwa matsawar aka dakatar da fargabar annobar corona. Masu binciken da ke ƙasashen Burtaniya da Switzerland sun yi amfani da wata manhajar na'urar kwamfuta wajen misalta rage tasirin cutar a ƙasashen Afirka 54.
It found that continuing routine immunization programs for diseases such as measles, yellow fever could
Wakilin BBC ya ce sakamakon ya gano cewa wato idan aka ci gaba da gwajin cututtuka kamar kyanda da zazzaɓi, yara 8,000 ne za su iya mutuwa. To amma lamarin zai fi munana idan aka dakatar da rigakafin, abin da hakan ka iya janyo rasa rayukan akalla yara 700,000. An watse daga taron koli na shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU ba tare da cimma matsaya dangane da aniyar samar da shirin taimakawa wajen farfado da tattalin arzikin ƙasashen nahiyar ba. Firaministan Holland Mateusz Morawiecki ya ce dukkanin alamu sun nuna cewa ba za a iya cimma yarjejeniya ba a yau Asabar da kuma gobe Lahadi da za a ci gaba da gudanar da taron. Kasashen dai na yunkurin samar da asusun farfado da tattalin arzikin nahiyar ne wanda annobar corona ya gurgunta. To sai dai har yanzu sun gaza cimma matsaya akan ko za a riƙa cin gajiyar shirin ne a matsayin tallafi ko lamuni, da kuma shirin da ya kamata a yi na bincike kan yadda za a riƙa kashe kuɗaɗen. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata hukuma a Brazil ta ce adadin dakarun soji da ke riƙe da mukaman gwamnati na farar hula a ƙasar ya ninka har sau biyu tun bayan ɗarewar shugaba Jair Bolsonaro kan mulki, abin da ke janyo damuwa da kuma fargabar kada soji su mamaye harkokin dimokuraɗiyya.
Hukumar wadda ke bibiyar ayyukan gwamnati ta ce mukaman da sojoji ke riƙe da su sun tashi daga sama da 2,000 zuwa fiye da 6,000, ciki kuwa har da shugaba Bolsonaro shi kansa, wanda tsohon kaftin ɗin soja ne, da kuma kusan rabin mambobin majalisar zartarwarsa. 'Yan hamayya a ƙasar da masu fafutuka na ci gaba da damuwa game da samun ƙarin ikon faɗa a ji da sojoji ke yi. Shugaban ya sha halartar wuraren taruka da akan ji jama'a na kiran a koma ƙarƙashin mulkin soja. Masu zanga-zanga a kan tituna na ci gaba da nuna turjiya a rana ta bakwai a jere a yankin gabas mai nisa na Rasha. Suna nuna adawa ne ga ci gaba da tsare gwamnan jihar Khabarovsk Sergei Furgal da jami'an tsaro ke yi a Moscow. Ana zargin shi ne da bayar da umarnin kashe wasu manyan 'yan kasuwa biyu shekaru 15 da suka gabata, to sai dai ya musanta hakan. Wakilin BBC wanda ya tattaki kafa da kafa har zuwa gurin zanga-zangar ya ce jama'a na nuna matuƙar damuwarsu akan fadar shugaba Putin ta Kremlin, wadda ake zargi da shiryawa gwamnan bita da kullun siyasa. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniyar, yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, wani sabon bincike ya ce dubin dubatar ƙananan yara a Afirka za su iya mutuwa matuƙar aka jingine shirye-shiryen allurar rigakafi da ake yi saboda annobar corona. Masu binciken da ke zaune a Burtaniya da Switzerland sun ce bai kamata hatsarin da ke tattare da kamuwa da corona ya hana gangamin allurar rigakafi na lokaci-lokaci ba. Ga ƙarin bayani cikin fassarar rahoton Warren Bull.
Masu binciken sun yi amfani da wani tsarin lissafin kwamfuta don kwatanta yadda cutar corona ke yaɗuwa cikin dukkanin ƙasashen Afirka 54. Bisa ga yadda al'amarin yake a faɗin duniya, lissafin ya kaddara cewa kashi 60 cikin 100 na kowace al'umma zai kamu da cutar COVID-19, lamarin da zai katse ayyukan kula da lafiya na akalla tsawon wata 6. Binciken ya gano cewa ci gaba da gangamin rigakafi akai-akai na cutuka irin su kyanda da shawara da kuma ciwon hanta na iya haddasa mutuwar ƙarin yara 8,000 sakamakon annobar corona. Sai dai masu binciken sun ce akwai matuƙar hatsari ga rayuwar ƙananan yara saboda katse allurar rigakafin, lamarin da ka iya haddasa mutuwar yaro 700,000.
A gaida Muktari Adamu Bawa da fassarar rahoton Warren Bull. To idan muka je Najeriya, Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a ƙasar ta yi maraba da matakin babban bankin ƙasar na bayar da rancen kuɗi ga ƙananan 'yan kasuwa ba tare da ruwa ba. Majalisar ta ce a baya musulmai ba sa cin wata gajiyar bashi daga gwamnati saboda ruwa, amma daga yanzu musulmai su ma za su rinka cin irin wannan gajiyar, wanda hakan kuma zai rage talauci a tsakanin al'umma. Farfesa Salihu Shehu shine mataimakin babban sakatare a majalisar, ya kuma shaidawa Aisha Sharif Baffa yadda suka ji da wannan mataki na babban bankin Najeriya.
Wannan mataki babban bankin Najeriya ya fito da shi na tsarin ba da tallafi na fuskokin haɓaka sana'o'i da ayyukan noma da dai sauransu ba tare da ɗora kuɗin ruwa a kai ba. Wannan al'amari ne da mu al'ummar musulmi ta Najeriya muka yi farin ciki da shi, kuma muka yi jinjina ga shi babban banki na Najeriya da ita kanta gwamnatin Najeriya da 'yan majalisu da suka tsaya wannan abu ya tabbata. Saboda tun tuntuni al'ummar musulmi muke neman hakan ya samu, domin saboda al'ummar mu su samu hanya da su ma za su riƙa cin gajiyar dukiyar ƙasar nan da kowane ɗan ƙasa yake da haƙƙi a kai ba tare da wani tarnaƙi ba.
Misali, gabanin wannan mataki, me musulmi ke rasawa a ɓangaren tallafin gwamnati ga ƙananan 'yan kasuwa?
Wato duk yawancin tallafin da ake bayarwa, musulmi da yawa ba sa nema ma kwata-kwata saboda gudun mu'amala da ruwa. Wannan ya sa musulmi da yawa ba sa samun irin moriyar da ake samu daga dukiyar ƙasa. Da haka sun zama cici baya. Mun zama cici baya akan harka ta tattalin arziki. Duk wani abu da za a kawo wani tallafi, sai kaga akwai kuɗin ruwa a ciki. Mu ko mutanen mu ba za su iya mu'amala da wannan ba. Sai kaga mutum ya gwammace ya zauna a cikin talauci akan ya je ya yi mu'amalar da ke kunshe da kuɗin ruwa a ciki.
Wanne irin alfanu za a samu daga wannan mataki ko kuma tallafi?
Alfanun na da yawa, domin wannan ya ba da damar yadda mutane za su shiga cikin wannan harkoki da waɗannan tsare-tsare gaban su gaɗi, zuciya ɗaya, ba tare da wata fargaba ko wani tunani ba. Babu wani inda inda da mutane za su yi, babu wani kwan gaba kwan baya da mutane za su yi. Kai tsaye kowa zai nemi wannan taimako domin ya haɓaka tattalin arzikinsa. Don haka masu ƙananan sana'o'i da suke nema su haɓaka sana'o'insu, masu harkar noma da suke nema su haɓaka harkar su ta noma, masu harka ta ilimi ko samar da cibiyoyi ko makarantu na lafiya da suke so su haɓaka su, kowa zai shiga gabansa gaɗi ba tare da wata fargaba ba. Don haka wannan insha Allahu muna ganin ta dama ce, wani mataki ne da zai tallafa ma haɓaka tattalin arziki a cikin al'ummar mu.
Waɗanne irin hanyoyi za ku bi don ganin musulmi sun amfana?
Hanya ta farko dai ita ce wannan hanyar da muka ɗauka ta kira ga al'ummar musulmi akan cewa a tashi domin a zabura, kada a yi nawa, domin a ci gajiyar wannan mataki da aka kawo. Ƙungiyoyin addinin musulunci da ƙungiyoyin al'ummai namu na musamman nahiyar arewa da kuma wato shugabannin al'umma kamar sarakuna da hakimai da dagatai, duk a tashi a samar da hanyoyi da za a wayar da kan mutane cewa lallai a tashi a je a nemi wannan dama, kada mutane su yi nawa. Ƙungiyoyin addini duk kowace ƙungiya da manya da ƙanƙana duk su fitar da tsare-tsaren da za su ilmantar da mutane, su wayar ma mutane kai akan yadda wato misali ake neman wannan dama.
Farfesa Salihu Shehu, mataimakin sakatare a Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya. To a jamhuriyar Nijar, wasu jam'iyyun siyasar ƙasar sun koka akan tsawon lokacin da aka shafe ba tare da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ƙasar ba, lamarin da suka ce ya haifar da gibi cikin sha'anin mulki da kuma ɗimbin matsaloli. A don haka ne ma suka buƙaci gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi gabanin yin zaɓen shugaban ƙasa da aka tsara farawa a ƙarshen wannan shekara.
Mun faɗa ma duniya da 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya abinda muke buƙata, kuma shi ke ƙasa duka, yawancin duk 'yan fati kuma ƙasa shi ne take buƙata ai zaɓen ƙananan hukumomi kakin a kai ga shugaban ƙasa ko na 'yan majalisa. Wannan shi ne tamu magana, mun tsaye da haka kuma ta zama haka, Allah yarda kuma haka zai wakana, saboda mun san shi ne gaskiya, shi ne a wurin 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya. In an yi shimilla duka 'yan ba mu ba wuce jam'iyya 30 ba biyu zuwa 30, amma cikin su 23 muke mun sa hannu a takarda, mun ba da sanarwa, kuma mu ne adalin shayi, babu gardama ciki, don da ko cikin yan ikon ma su biyar suke jam'iyyu masu mulki. Muna zaton uku nan suna bayan ai zaɓen ƙananan hukumomi kake a kai na shugaban ƙasa.
To domin jin matsalolin da jam'iyyu na 'yan baruwanmu ke cewa rashin zaɓen ƙananan hukumomi ya haifar a jamhuriyar Nijar, sai ku kasance da mu idan an jima a shirinmu na hantsi. Amma yanzu ga wannan sanarwa.
Kin ku turo da labarin ki don shiga gasar hikaya ta bana? Me kike jira? Maza shiga shafinmu na bbchausa.com ki karanta ka'idojin shiga gasar ta rubutun ƙagaggun labarai. Sannan ki aiko da labarin ki wanda kalmomin su ba su gaza 1,000 ba kuma ba su haura 1,500 ba. Tare da adireshin ki na gida da na imel da lambar wayar ki da takaitaccen tarihin ki da takaitaccen bayanai kan labarin naki zuwa ga imel ɗinmu labari.bbchausa@bbc.co.uk. Za a rufe shiga gasar da ƙarfe 12 agogon Najeriya da Nijar ne ranar 24 ga watan Agustan shekarar 2020. Kada ku manta, sai mace da shekarunta suka kai shekara 18 ce za ta iya shiga gasar hikayata ta mata zalla. Akwai kyautar kuɗi da lambar yabo ga matan da suka yi zarra a wannan gasa, kuma za a karrama su a watan Disamba. Don samun ƙarin bayani, ziyarci bbchausa.com.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 na wato 17 a Najeriya da Nijar, Imam Sale ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa masu bincike sun ce ɗaru wato dubban ƙananan yara na iya mutuwa a Afirka matsawar aka dakatar da rigakafin cututtuka a nahiyar. Yanzu kuma sai filin gani muna hanya.
A Najeriya, wani rahoton murabus ɗin da sojoji fiye da 360 suka yi ya ja hankalin 'yan majalisar wakilan ƙasar har suka yanke shawarar gudanar da bincike a kan lamarin. Saboda a cewar su ba su taɓa ganin sojojin Najeriya masu yawa kamar haka sun yi murabus ba rana tsaka. A lokuta daban-daban dai wasu daga cikin sojojin da ke fagen yaƙi a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya kan yi ƙorafin rashin kayan aiki da matsalar rashin ba su haƙoƙinsu kamar kuɗaɗen alawus da dai sauransu. Honorable Muhammad Tahir Monguno shine babban mai tsawatarwa a majalisar wakilan, kuma shine ya gabatar da ƙudurin gudanar da bincike. A filin Gane Mini Hanya na wannan makon, Ibrahim Isa ya tattauna da ɗan majalisar akan manyan dalilan da suke ganin cewa akwai buƙatar gudanar da bincike akan murabus ɗin da sojojin suka yi da kuma haɗarin da ke tattare da hakan.
A shekarun da suka shuɗe, mun ji labari cewa sojoji a cikin barkinsu har suka harbi babbansu, wani general, akan cewa ba su gamsu da yadda ake tafiyar da ayyukansu ba, cewa ba sa samun kuɗi su daidai kuma ba sa samun isasshen makamai yaki a Giwa Barracks.
A Maiduguri ke.
A Maiduguri suka yi haka. Bayan haka kuma mun sha ganin bidiyo sojoji suna cewa su ba su yi daɗi yadda ake tafiyar da yaƙin da ake a nan jihar Borno ba, har da cewa ba a kula da su sosai. Har ma kuma muka zo muka gani wasu bidiyo na wani babban sojan Najeriya, har ma ya kai matsayin general, cewa da Boko Haram suka tunkare su, da kyar suka ƙwace kansu, ba su da isasshen makamin aiki. Ya fita ya yi magana bidiyon, kuma wannan babban hafsan sojojin na san shi, ya zauna Maiduguri. Bayan ya fita ya yi wannan magana a bidiyo, aka sa shi ya bar aiki. Ko? Tukunan kuma kwanakin nan muka ga sojoji wajen 365, wato ya kai bataliya ɗaya ma, su ma suka ce ba su gamsu yadda ake tafiyar da wannan yaƙin basasa ba. Saboda haka su ma za su yi murabus. Sun rubuta takardansu na murabus, kuma yadda muka ji labari har babban hafsan sojojin Najeriya, General Buratai, ya riga ya yarda da wannan murabus da suka yi. Shi yasa mu 'yan majalisa, mu ne wanda jama'a suka zaɓe mu, kuma hakkin jama'a ya rataya a wuyanmu. Ya kamata bisa ga iko da tsarin mulkin kasa ta ba mu, mu bincika mu ga shi me ya faru ne. Duk kudajen da muke ba su a kasafin kuɗi, kuɗin baya isan su ne na sayan makame, shi ana saya baya isan su ne, me yake faruwa ne, saboda mu samu maganin da za mu yi mu shawo kan wannan abu.
Ku a majalisa kuna da kwamitoci, kuma aikin ku ne ma sa ido akan bangarori daban-daban har da sojojin nan. A ayyukan ku, ku ba ku iya gano a zahiri me ke faruwa ba ne?
Eh to, yanzu ma ai wannan binciken da muka ce za mu yi, mun tura wannan shawarar da muka yi ma shi kwamitin da yake kula da harkar sojojin kasa, army kenan, saboda ya bincika ya ga me yake faruwa. Kuma wannan abun ai kwanan nan ne ta taso, maganan har sojoji 365, wanda har ya kai bataliya da a lokaci ɗaya su ce za su yi murabus su bar aikin nan. To dole akwai wani dalilin da ba su gamsu ba, kuma ya rataya a wuyanmu mu bincika saboda mu samu maganin da zai shawo kan wayannan batutuka wanda yana hana ruwa gudu wajen tafiyar da yaƙin da yanzu ake yi. Wannan.
Wani haɗari ne ke tattare da wannan murabus ɗin da kuke maganar sojoji suna yi idan aka bar shi ya ci gaba?
Muna gani cewa in ba shawo kan abun ba, wai su ma daga baya za su zo su yi iri wannan murabus, kuma ya zama kashe jiki ma sauran sojojin Najeriya gaba ɗaya, kuma zai zo ba zai yi daɗi ma yanayin tsaron Najeriya ba.
A ɓangaren sojoji, wasu bayanai na nuna cewa irin wannan murabus ɗin ba sabon abu ba ne. Daga lokaci zuwa lokaci hukumomi a soja sukan ba sojoji damar waɗanda suka ji suna da sha'awar su yi murabus, su yi irin wannan murabus ɗin. Ku ba ku gamsu da irin wannan bayanin ba ne?
Ba mu gamsu ba, sai mun bincika mun ga kwakwaf, mun samu kwakwaf nata, domin ba mu taba gani sojoji 365 a lokaci ɗaya su sa takardar murabus, ba mu taba gani ba.
Ai murabus da da muke ganin ma shine yau mutane uku bisa ga lokacin da doka ya ce musu su yi murabus.
Na shekarun aiki.
Na shekarun aiki ko kuma cika shekarun murabus.
Ka fito daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya, jihar Borno ma musamman, inda ake fama da wannan matsala ta rikicin Boko Haram. Daga irin abubuwan da kake gani a zahiri, ta yaya wannan zargi da ake yi na ƙarancin kayan yaƙi ke shafar yaƙin da ake yi a wannan wurin?
Da yake ni ba soja ba, mu namu mu ba da kuɗi ne a saya makamai. Saboda haka ba zan iya cewa suna da isasshen kaya ko ba su da isasshen kaya ba, illa sai mun bincika mun sani. Kuma ni a sani na, kuma bisa ga kuɗin da muke ba su na sayan kaya, ya kamata suna da isasshen kaya.
Irin dalilan da kuka dogara da su don gudanar da wannan bincike, kamar na hotunan bidiyo da irin korafe-korafe da kukan ji daga lokaci zuwa lokaci, hukumomin soja nasu ɓangaren sun sha musanta cewar ba su da wadatar kayan yaƙin nan, kuma suna zargin cewar wasu daga cikin sojojin nan watakila ragage ne ko tsoro ke kama su kawai suke ƙoƙarin gudu, amma ba wai rauni ne daga ɓangaren soji ba.
Eh to, a cikin dan adam hakan ma yake faruwa. Domin yanzu abu ɗaya ma mun lura mun gani, kuma majalisa za ta tashi sayan daka ta sa ta ga ta nemi maganin wannan abu. Yanzu mun lura mun gani cewa yawanci mutanen da suke shiga soja ba wai saboda su yi aikin soja ba, suna shiga ne saboda samun wajen da za su ci abinci.
Aikin yi kawai.
Kamar aikin yi ne. Shi yasa daga sun je bakin daga, an je bindiga, sai a gudu. Kaga wannan abun ya kamata a nemi magani a kanta. Na biyu kuma mun lura cewa manya-manyan mutanen Najeriya, har da mu 'yan siyasa manya, 'yan majalisa ne, ministoci ne da kuma ma'aikata manya, sai su nemi su sa yaran su sojoji su zama babban soja, ofisa daga kenan makarantar sojan da NDA za su zama soja, ka gane, kuma sai a doke su soja. Muna sa wannan ma mu samu a gyara, saboda kowa ya shiga soja bisa ga korawan shi, bisa da kuma cancanta, ba tare da wai wani saboda baban shi wani abu ko kuma shi kanin matan wani ya shiga a ji magana ya shiga soja ba.
Waɗanne hujjoji kuka dogara da su cewar wannan abin da kuke zargi suna faruwa, cewar sai ɗan gata ne sai ka ga an lallaba an shigar da shi?
A to, mu yan Najeriya ne, mu yan Najeriya ne, duk abin da yake faruwa a ƙasa za mu sani, kuma mu muna cikin mutane, mu yan majalisa ne, muna cikin mutane, muna wakiltar mutane, muna jin abubuwan da mutane suke faɗa.
Kun daɗe kuna gayyatar hafsoshin sojin nan domin su zo su yi muku bayani akan abin da yake faruwa. Gashi yanzu kuna yunkurin gudanar da bincike kan wannan matsala ta masu yin murabus da kuma zargin ma ana kwange ko kuɗaɗen alawus alawus na sojojin nan ba sa isa hannunsu. Me zai bambanta wannan binciken da za ku yi da waɗanda kuka yi a baya da za a ce har yanzu dai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba?
Eto, ai binciken da muka yi ta baya, zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman ma wajen ba su isasshen kuɗi na sayan makamai da wani abu. Kuma wannan tunda abin da ya shafi tsoro, ba abin da ya kamata in zauna cikin rediyo in yi magana kome da kome ba. Amma na san cewa mu a matsayinmu na 'yan majalisa, duk wani abin da ya kamata mu yi musu, mun yi musu. Kuma wannan binciken da za mu yi akan murabus da sojojin nan suka yi, dole ne a cikin binciken za mu samu shaida dalilin da ya sa ake murabus ɗin nan. Ko lokacin murabus nasu na bisa da doka ya isa suka yi murabus ɗin nan, ko kuma akwai wayansu dalilai bisa ga wannan wanda ya sa suka yi murabus. Ai wanda suka yi murabus din ma za a kira su a zo a ji albarkacin bakin su. Su manyan hafsan sojojin ma za a kira su a ji albarkacin bakin su kafin a yanke hukunci.
Da ka ambato manyan hafsoshin sojin nan, a majalisar nan kun daɗe kuna ɗaga murya a zaure da ke nuna rashin gamsuwa ma dangane da yadda waɗansu abubuwa suke faruwa sakamakon hare-hare da ake ta kakkaiwa a ɓangarorin Najeriya. Har wasu daga cikin takwarorinka 'yan majalisa suka ga akwai buƙatar ma Su waɗannan manyan hafsoshin sojin a duba yiwuwar sauya su. Zuwa yanzu ina aka kwana?
Abin da ya sa majalisa muka yi wannan batun cewa su manyan sojoji, kwamandojin hafsoshin sojan su yi murabus din. Ai a kowane ƙungiya wanda yake kasa ma yana so ya yi girma, amma an bar wayansu lokacin sun da ya kamata su yi murabus ya yi, ba su yi murabus ba, aka riƙe su. Har ma wanda kanana suke kanana a ƙarƙashin su ma sun zo suna murabus, suna barin su. Ai kowa in ya shiga aiki, kowane irin aiki ka shiga, kana so ka je ka samu ka yi girma, ka kure kafin ka sauka. Amma kana gani wasu sun kure, lokacin su na murabus ya yi, ba su yi murabus ba, an riƙe su. Kai ba za ka iya ka je ka kure ba. Kaga wannan zai rage kuzarinka.
Jiki ya sanyi.
Jiki zai sanyi, zai rage kuzarin aiki. Domin muna gani a cikin wasu dalilan cikin rashin yin nasara akan wannan yaƙin da ake yi ma, saboda sanyin jiki da kuma rashin kuzari na sauran hafsoshin sojoji manya-manya wanda suna gani ya kamata su kure, amma ba su kure ba, an riƙe wayansu har su lokacin murabus nasu yana yi suna murabus. Shi yasa muka ce ya kamata su hafsoshin ma su tafi saboda wayansu su samu su yi girma, kuma mu ga rawansu.
Amma ɓangaren zartarwa su yadda suke kallon abin daban ne. Bangaren zartarwa suna maganar a lokaci na yaƙi haka ba a saurin sauya kwamanda. Ko kuma sai kuna kallon abin kamar daban.
Eh, to shine kenan, mu ga abin da muke gani, su kuma ɓangaren zartarwa suna gani cewa a lokacin yaƙi ba bai kamata a canja a komanda ba. To amma in abin kullum yana baya fa, ya kamata a canja. Mu shine shawaran da muka gani. Iya abun yana koma baya. Ai alhamdulillah, lokacin da wannan gwamnatin ta zo an samu nasara sosai. Ai da ko a mafarki ba zan yi mafarki zuwa Monguno ba, amma yanzu in na tashi zan yi zuwa Monguno. An yi nasara, amma bayan an yi nasaran kuma muka gani abun ya fara koma baya. To watakila su kwamandojin ne suka zo gajiya za same su na aiki. Saboda haka a cire su kwamandojin da yanzu gajiya ya same su, komi yana koma baya, a kawo sabon jini mu ga taka rawansu.
Sau da yawa akan yi irin wannan muhawarar a miƙa batu ga kwamiti don gudanar da bincike da kuma ɗaukar mataki, amma sau da yawa ba za ka ji ɗuriyar abun ba. A wannan karan zuwa yaushe kenan za a ji matsayinku akan wannan al'amari?
Mun ce musu mako ɗaya, cikin mako ɗaya muka ce su kawo mana report. Za su gana da su manyan hafsoshin sojojin Najeriya da ministan tsaro da kuma su wanda suka yi murabus.
Honorable Muhammad Tahir Monguno, dan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Borno, a kuma gaida Ibrahim Isa. To masu sauraro, yanzu ga wasu saƙonni da kuka aiko mana kan labaran da muka wallafa a shafukanmu na intanet da kuma na sada zumunta. Wannan magana ta Honorable Muhammad Tahir Monguno a bar dubawa ce, domin ƙarin matsayi na sojoji da wato ya tike zuwa wata gaba a wannan lokaci. Duk da yake komai ana yin sa ne domin ci gaba, da fatan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai duba wannan shawara, in ji Abubakar Zugu. Gaskiya ya faɗa, tabbas ni ma ina da ra'ayi irin nasa, kamar 'yan ƙwallo ne, idan ana canjawa sun fi samun kuzari, in ji Mustapha Yaya Bakori. Isa Ramun Hudu haɗe cewa ya yi tabbas matakin majalisa na yin bincike akan murabus ɗin sojoji abin yabawa ne, domin idan aka zuba wa abin ido to fa za a kai lokacin da ana tallata shiga aikin soja amma mutane suna guduwa. Ya ce Allah kada ya kawo mu irin wannan lokaci. To shi ko Usman Muhammad Maɗaci daga jihar Bauchi a ƙaramar hukumar Katagum cewa ya kamata kamfanonin sada zumunta su samar da wani tsari na kariya Domin ganin masu kutse a shafukan intanet ba su samu damar yin kutse ga al'umma ba. To masu sauraro, kuma dai za ku iya leƙawa shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, domin karanta wasu labarai da muka wallafa. Daga ciki akwai labarin da ke cewa rashin murabus ɗin manyan hafsoshi ya tsawaita yaƙin Boko Haram, in ji wannan ɗan majalisa da aka yi hira da shi. Akwai kuma wani mai taken yadda za ku kare shafinku na WhatsApp daga kutse. Shi ko shugaba Trump cewa ya banga dalilin yin kira da a sanya takunkumi ba. To da yake har yanzu muna da ɗan guntun lokaci, tun da farko kun ji cewa wasu jam'iyyu a jamhuriyar Nijar sun koka akan tsawon lokaci da aka shafe ba tare da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jamhuriyar ta Nijar, wato a ƙasar ba. Muna tafe da.